Wannan ya ce rasuwa aka yi, bayan an kai gawa makabarta, yayin da aka kammala binne shi, sai limamin ya ce kowa ya yi masa addu'a a inda yake. Wani kuma sai ya ce kowa ya kawo salatin annabi 10. Rikici sai ta kaure a makabarta. To fa, daga ƙarshe mai anguwa ya ce to wanda zai masa addu'a ya tsaya ya addu'a, wanda ba zai addu'a ba ya wuce. Wannan fa an samu sabanin malamai kenan a makabarta. Allah ya sa mu dace. Abin da ya inganta daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a sunnarsa shine bayan an binne mamaci ana masa addu'a. Amma abin da ba a yi shine addu'a na jam'i. Addu'ar kowa zai yi nasa ne gwargwadon yalwar lokacin da yake da shi. Wanda ke da yalwar lokacin da zai yi awa guda yana masa addu'a ya tsaya ya yi awa guda yana masa addu'a. Wanda zai yi minti 30 ya yi minti 30, gwargwadon irin uzurin da ke tare da kai. Wanda kuma shi bai da wani wato time a lokacin, yana da uzuri mai girma, shikenan sai addu'a second 3 ko 4 ko 5 ko minti 1, shikenan ya kama gabansa. Almuhim dai ka yi addu'ar da nufin Allah kake roƙon ya samar masa sauƙi, kuma Allah zai karɓa. Nabi sallallahu alaihi wasallam idan an binne mamaci yakan ce musu istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbit fa innahu al'ana yus'al. Ku tsaya ku roƙa ma dan uwanku gafara, ku kuma roƙa masa Allah ya tabbatar da furucin shi, domin yanzu haka tambayarsa za a yi. Amma bai ce a kawo kul huwallahu kaza da kaza da kaza, salatin annabi kaza, kafin a yi addu'a gaba ɗaya sai a shafa kuma a ce wani kai ma cika mana da addu'a ba. Ba haka ake ba. Kowa ne zai masa addu'a, ya roƙa masa Allah ya gafarta masa. In ya iya da larabci ya yi da larabci, in bai iya da larabci bai da Hausa. Allah ga Zaidu nan ya zo wurinka, Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kan Zaidu, Allah ka yafe masa laifukansa, Allah ka faɗaɗa kabarinsa, Allah ka haskaka masa ita, Allah ka tabbatar da furucin shi a lokacin da za a masa tambaya, Allah ka bashi ikon amsa tambaya. Ka roƙa masa waɗannan kalmomin, ka kammala, ka shafe, ka wuce. Mun fahimci wannan. Amma na jam'in nan da ake yi bai yi asali daga annabi ba. Annabi bai taɓa yin wannan tare da sahabbansa ba, kuma su ma ba su yi ba bayansa. Allah ya sa mu dace. Irin wannan yana da wahalan ganewa saboda ana ganin ai ayoyin Alkur'ani ake karantawa. Yanzu karanta kul huwallahu ne za a ce mata bid'a? A'a, karanta ta a inda ba nan aka ce a karanta ta ba shine bid'a. Ba ita kul huwallahu ba ne bid'a. Lokacin da aka bata za a karanta ta a irin yanayin da aka karanta ta ne shine wanda ya karantar da kul huwallahu bai karantar da haka ba. Mun fahimci wannan? Allah ya sa mu dace. Da haka babu abin rigima a cikin shi. Kawai in ka isar da sako ka karantar da mutane, in wani bai gamsu ba ya ce shi sai yayi kul huwallahu kafa kaza, sai yayi kaza, sai yayi kaza, ayi addu'a ta jam'i a shafa, wannan babu matsala. Karka ma ce masa komai. Ilimi ne, a hankali a hankali za a gyara. Muna nan kasan ƙungiyar Izala ta fara da'awar mata su riƙa sanya hijabi, su daina tsiraici. Aka yi ta rikici. Akwai macen da in ta sa hijabi ba ta iya zuwa anguwa saboda tashin hankali da tsangwama da maganganu. Amma yanzu fa ta zama hantsi leƙa gidan kowa. An yi rikici a ƙasar nan akan makarantar mata, cewa karantar da mata. Yanzu babu wanda bai yadda a karantar da mata ba, babu shi. So ilimi ne, yau da gobe za a iya gane dukkanin bidiyoyin da aka dasa a makabartu. Allah ya sa mu dace.